Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu za ku ji cewa 'yan majalisar wakilan jam'iyyar PDP sun buƙaci shugaba Buhari ya magance matsalar tsaro ko kuma ya yi murabus. Har ila yau majalisar dattawa ta amince da daftarin kasafin kuɗin shekarar ta 2022. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun 27 da 28 ga watan Disambar shekarar 2021 da 3 ga watan Janairun shekarar 2022 a matsayin ranakun hutu a Najeriya. Har ila yau a ɓangaren labarin ƙetare, rashin tsaro ya tilasta rufe ɗaruruwan makarantu a jihar Tillabéri ta jamhuriyar Nijar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Real Madrid na harin Joe Gomez na Liverpool don ƙarfafa tsaron baya. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. 'Yan majalisar wakilai ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP ranar Laraba sun buƙaci shugaba Buhari da ya farka ya ceto Najeriya daga hannun 'yan ta'adda, 'yan fashin daji da masu satar mutane domin kuɗin fansa, ko kuma ya murabus daga kujerar shi. 'Yan majalisar wakilan na jam'iyyar PDP sun bayyana cewa abin tashin hankali ne ganin cewa 'yan ta'adda da 'yan fashin daji da satar mutane domin kuɗin fansa sun ƙwace Najeriya ƙarƙashin mulkin Buhari, a inda suke karɓan kuɗaɗe daga hannun talakawa tare da kai hare-hare da tarzoma wanda ya mayar da ƙauyuka da garuruwa tamkar makasa. A cikin wata sanarwa da suka fitar ɗauke da sa hannun jagoransu Honorable Kingsley Chinda, sun bayyana cewa matsalolin tsaron da suka addabi ƙasar ƙarƙashin mulkin Buhari sun nuna gazawar shi wajen magance matsalar tare da hukunta masu aikata laifuffuka. Honorable Chinda ya ce shugaba Buhari ya gaza, domin kuwa a cewar shi, shi ɗin da ya kamata ya kasance a gaba wajen yaƙin sai kuma yana can baya-baya. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da daftarin kasafin kuɗin shekarar ta 2022 da shugaba Buhari ya gabatar musu, wanda ya kai zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 17 da biliyan 126, saɓanin na shekarar ta 2021 da ya kai naira tiriliyan 16 da biliyan 391. Majalisar, sa'ilin da take amincewa da daftarin kasafin kuɗin ranar Laraba, ta ƙara harsashen farashin ɗanyen mai da Najeriya ke tonowa ya kai dala 62 maimakon dala 58 a kan kowace ganga. Kimanin naira tiriliyan 3.8 za a biya basussuka, sai naira tiriliyan 6.9 domin harkokin yau da kullum, a inda tiriliyan 5.4 domin manyan ayyuka. Bayan amincewa da kasafin, shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan ya yaba wa majalisar tarayya saboda dawo da tsarin aiwatar da kasafin tsakanin watannin Janairu zuwa Disamba. Ita ma majalisar wakilan Najeriya a ranar Talata ta amince da kasafin kuɗin na shekarar ta 2022. 'Yan majalisar sun ware kaso 10 cikin 100 na kuɗaɗen da hukumar EFCC ke kwatowa domin ayyukan hukumar tattara bayanan sirri akan kuɗaɗe domin ƙarfafa ayyukansu na yaƙi da rashawa. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun 27 da 28 ga watan Disambar shekarar 2021 haɗa da 3 ga watan Janairun shekarar 2022 a matsayin ranakun hutu domin bukukuwan Kirsimeti da murnar shiga sabuwar shekara. Ministar harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da sakataren dindindin na ma'aikatar Dr. Shu'aibu Balgori ya fitar ranar Laraba. Aregbesola, wanda ya taya 'yan uwa Krista murnar wannan lokaci na Kirsimeti, har wa yau ya buƙace su da su yi koyi da ɗabi'un Yesu Almasihu, kana su yi addu'a domin magance matsalar tsaro a wannan ranar. Har wa yau ministan ya buƙaci 'yan Najeriya su yi amfani da sharuɗan da aka sanya domin daƙile Yaɗuwar cutar COVID-19. Sannan ministan ya bayar da tabbaci ga 'yan Najeriya cewa gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace domin kare dukiyoyi da rayuka, wanda a saboda haka ake sa ran su taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirrin da za su taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya bayyana cewa a shirye yake ya sasanta da ubangidan shi a baya, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Tsohuwar dangantakar da ke tsakanin Kwankwaso da Ganduje dai ta yi tsami ne jim kaɗan bayan da Ganduje ya karɓi mulkin gwamnan jihar Kano. Yayin wata zantawa da gidan rediyon RFI Hausa, Ganduje ya ce rashin jituwa tsakanin shi da Kwankwaso ba wani abu ba ne face aikin sheɗanun 'yan siyasa. Ziyarar ta'aziyyar da Ganduje ya kai wa Kwankwaso ranar Talata a jihar Kano dai ta ƙara ƙarfafa ginshikin sasantawan da ke wakana tsakanin jagororin siyasan biyu. Shi ma a nashi ɓangaren, yayin wata zantawa da tashar BBC Hausa, Kwankwaso ya nuna jin daɗin shi dangane da ziyarar ta'aziyyar da magajin shi ya kawo mishi. Wasu fusatattun mazauna ƙauyukan da ke kan hanyar Funtuwa zuwa Shema a jihar Katsina sun tare hanyar Funtuwa zuwa Gusau saboda harin 'yan fashin daji. Wani matafiyi mai suna Imam Abubakar ya shaidawa manema labarai cewa zanga-zangar ta ritsa da matafiya akan hanyar. An rawaito cewa 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyukan da ke yankin, a inda suka kashe mutane bakwai tare da yin awon gaba da wasu mata biyar. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina yayin wani hari cikin dare ranar Litinin. Da yake mayar da martani dangane da lamarin, mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, wanda shine mamba mai wakiltar mazaɓar Faskari, ya ce kimanin hare-haren 'yan bindiga sau huɗu kenan suka auku a cikin mako ɗaya. Ɗan majalisar ya ce ya buƙaci ƙudurin gaggawa a zauren majalisar, a inda ya nemi da a yi kira ga gwamnati ta ƙara ɗaukan matakin yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 4,035 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar ranar Laraba 22 ga watan Disambar shekarar 2021. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Lagos ce ke kan gaba da mutane 3,393, sai Rivers tana da 260, Edo tana da 62, Akwa Ibom tana da 42. Sauran sun haɗa da jihar Kaduna wanda take da mutum 39, sai Ekiti da Oyo na da 38 kowannensu, su kuma Delta da Kano na da 31 kowannensu, Abia tana da 26, Bauchi na da 15, Ondo na da 14, Enugu na da 9, Kwara na da 7. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai 231,413, amma kuma an sallami mutane 211,853 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu sanadin cutar ta corona kuwa ya kai 2,991. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an rufe makarantu 580 a jihar Tilaberin da ke yammacin jamhuriyar Nijar saboda matsalar tsaro, abin da ke nufi cewa kashi 24 cikin 100 na makarantun yankin sun daina aiki baki ɗaya. Shugaban ofishin hukumar ta a Nijar, Modibo, ya ce ɗalibai sama da 53,000 ne suka daina zuwa makaranta a yankin saboda yanda 'yan bindiga ke yi wa malamai barazana da kuma yanda suke tserewa suna barin yankunan da matsalar ta shafa. Modibo ya ƙara da cewa a shekarar bana kawai matsalar tsaro ta tilasta rufe ƙarin makarantu fiye da 200 a yankin na Tilaberin. Modibo ya kuma bayyana cewa hukumomin Nijar sun tsara shirin bayar da agajin gaggawa na tsawon watanni 3 masu zuwa, inda ya yi kira ga masu hannu da shuni da su mara wa ƙoƙarin gwamnati da abokan hulɗanta. A cikin watan Mayun da ya gabata cikin shekarar ta 2021, an samu kwararar ɗimbin 'yan gudun hijira daga ƙauyuka zuwa cikin garin Tilaberin da ke yammacin jamhuriyar Nijar, waɗanda ke tserewa hare-haren 'yan bindiga a kusa da iyakar ƙasar da Mali. A wannan lokacin gwamnan jihar ta Tilaberin Ibrahim Tijjani ya tabbatar da cewa adadin 'yan gudun hijira ya zarce 6,000.
A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na harin mai tsaron bayan Liverpool Joe Gomez, wanda ke da sauran kwantiragin shekaru 3.5 a yarjejeniyar da ke tsakaninsa da ƙungiyar mai doka Premier gasar Ingila. Bayan isar Ibrahima Konate daga RB Leipzig a kakar da ta gabata, hakan ya sanya shakku kan makomar Gomez a Anfield bayan da ɗan wasan ya share rabin kakar da ta gabata yana jinyar rauni a gwiwarsa da cinya. A baya-bayan nan, Jurgen Klopp na zaɓar amfani da Joel Matip da Konate don maye gurbin Virgil van Dijk ga tsaron tsakiya maimakon Gomez, wanda ko a wasan da Liverpool ta yi canjaras da Tottenham da ƙwallo 2-2 a ƙarshen mako, manajan ya yi amfani da Gomez ne mintuna ƙalilan gabanin ƙarƙare wasan. Bayanai sun ce Real Madrid mai doka La Ligar Spain yanzu haka na ƙishin ruwan tsaron tsakiya ne, kuma tuni ta fara shirye-shiryen tuntuɓar ɗan wasan, wataƙila ta fara magana da Liverpool a kasuwar musayar 'yan wasa ta sabuwar shekara. Sai dai wasu bayanai na daban na nuna cewa abu ne mai wuya Madrid ta iya sayan Gomez a Janairu, la'akari da yadda za ta kashe maƙudan kuɗi wajen ɗauko Kylian Mbappe daga PSG da Faransa. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.